To fa, ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya da kuma duk duniya a cikin wannan satin fa, wani inda baka san su ba, akwai babbar matsala. Farko, babban professor nan, wato Professor Abdalla Uba Adam, ya tabbatar da cewa fa 'yan arewacin Najeriya sun fi 'yan kudancin Najeriya ilimi. Mai tabbatar da cewa fa tazarar ilimin ma nesa ba kusa ba. Ta labari na gaba, rikici tsakanin Amerika da ƙasar Iran fa yana shirin dawowa sabo. Biyo bayan da Donald Trump ya musu barazana a cikin wata bidiyo, yake cewa fa muna da daman mu kawo ƙarshen Iran a cikin sakwanni kaɗan, muka zaɓa a tattauna. A yayin da su kuma ƙasar Iran suna tsaka da yin jana'izar kamin suka ja shi ansa, suka ce fa wallahi za su fasa magana sulhun da shi ma, kuma a ci gaba da yaƙin a ga waye zai gaji ya bari. Ta labari na gaba, gwamnatin jihar Lagos fa ta yi bikin kamo almajirai kimanin 319. A yayin da suka ce fa wannan ya daidai da yadda suke shirin tsaftace jihar ta jihar Lagos, kuma sannan su kawo ƙarshen barace-baracen kan titi, su tsaftace ƙasar jihar su. Wasu na ganin da cewa wannan kamar cin mutunci ne ga 'yan arewa, duk da dai akwai sauran kabilu a ciki, amma dai wasu na ganin cewa 'yan ba ma gari ba ne ba, 'yan arewa sun fi yawa a ciki. Labari na gaba, bidiyo yana yawo da aka ga Bola Tinubu fa iyayen tsohon national anthem a Najeriya. Wasu na ganin da cewa fa kamar arena 'yan Najeriya hankali ba Bola Tinubu ya canja national anthem din kuma yake yin tsohon, me yasa? Ko dai bai iya sabon ba ne ba. Kana son ganin bidiyon, ka duba pejin gidan jaridar NTA na YouTube, za ka gan shi. Da labari na gaba, cutar kanjamau tana yawa a Najeriya, kuma a har yanzu bincike ya nuna cewa fa ta fi yawa a jihar Lagos. Domin a shekarar 2025 kawai an samo sama masu cutar HIV sama da 10,000, sannan akwai dubban da aka gano a shekarar 2026 ɗin nan. Da haka ku kula. Ta labari na gaba, ƙasar China fa ta yanke wani ɗan siyasa ta kawance wani babban mutum a ƙasar fa hukuncin kisa, biyo bayan da aka kama shi yayi cin hancin kimanin dala miliyan 325. A halin yanzu suna cewa fa kamata ya wannan hukuncin fa a zuwa fara aiwatar da shi a Najeriya. Duk wanda aka kama da hukuncin kama laifin cin hanci ko rashawa ko mene fa, ai gaba da shi. Kuna ganin da cewa ya dace a kawo Najeriya ko kuwa? Labari na gaba, an kama mahaifin wanda ake zargi da buɗe hukuma, ko in ce hukuma a ƙarshen gwamnatin tarayya ba a bisa ka'ida ba. Kada ja ku da nisa dai, a cikin wannan labaran wani ne ya fi ƙayatar da hukumar ne ya burge ku? Ku gaya min a comment section. Ni ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah samu dace.
Yayin da aka fito da gawar wannan bawan Allah a Khomeini Musalla, wato babban filin taro na wanda aka sama sunan jagoran koli na Jamhuriyar Musulunci, wato Imam Khomeini, ku duba yanda al'ummar Jamhuriyar Musulunci suka nutsu, suka kyam, ko motsi ba sa yi kamar hoto, saboda karramawa, saboda jinjinawa, saboda jimami, inda zaka tabbata cewa ba wai acting suke ba, kowa a ransa yake jin wannan mutuwa, kuma kowa a ransa yake jin cewa yayi bankwana da wani shugaba wanda shine ya assasa turbar adalci da ci gaba ƙasarsa. Ya Allah, ka sa idan mun mutu a dinga yaban mu, kada ka sa mu mutu mu bar ba da ƙura. Jama'a, a dinga yin following ɗinmu ana share domin ci gaba da ƙarfafa gwiwa. Za mu ci gaba da kawo muku dukkan abin da ke faruwa a wurin wannan jana'iza har zuwa binne shi. Jama'a, a ci gaba da following ɗinmu ana share domin ƙarfafa mana gwiwa.
An samu mummunan musayan wuta tsakanin rundunar sojan Amurka na CENTCOM da dakarun IRGC na ƙasar Iran. Wato a jiya rundunar sojan ƙasar Iran ta kai hari kan wasu jiragen ruwa na dakon mai a yankin mashigan Hormuz, wanda bayanan da ya fito shine rundunar sojan na ƙasar Iran ta farmaki jirage guda uku masu dakon mai wanda suka ba hanyar da rundunar sojan na Iran ta kira hanya wanda biye cikin ƙa'idoji na doka wanda ta tsara a bi. Suka yi ƙoƙarin satan hanya wanda ta ragargaje tankunan ɗaukan man nan wanda suka dinga ci da wuta. Kuma bayanan da ya fito, Amurka na da alaƙa da su. Sai ƙasar Amurka jiya ta cire takunkumin sai da man fetur da ta ba wa ƙasar Iran na kwana 60 da ake tunanin za a ƙara. Sannan kuma ta ƙaddamar da hare-hare a kan wasu wurare mallakin rundunar sojan ƙasar Iran. To ƙasar Iran kuma ta mai da martani wurin kan sansanonin sojan Amurka da ke Bahrain da wasu da ke ƙasar Kuwait. Sannan kuma bata tsaya nan ba, ta farmaki wasu sansanonin sojan Amurka da ke kan ruwa a yankin Gulf, wanda an ga sansanonin na ci da wuta. A zuwa yanzu ba mu san dai me ake ciki takamaimai ba, amma abin da ke faruwa kenan gaskiya. Kuma a daidai lokacin da shugaban Amurka ke Turkiya wurin taron ƙungiyar tsaro na NATO, da ake ganin kamar yana so ya sai ƙungiyar tsaro na NATO ne ta shiga yaƙin da ƙasar Turkiya, wanda Turkiya ke jan baya. Ku je Play Store sauke manhajar mu ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wasu ma suna ganin ya cire ma Turkiya takunkumi da sai da mata jiragen F-35 dan dole sai ya sa Turkiya a cikin wannan rigiman wanda.